Bismillahirrahmanirrahim. Ƙanwar matata kashi na 16. Da mamaki gaba ɗaya suke kallon sa saboda kalmar wife da ya kira, don sun san bai da wata mata, amma sai suka shanye mamakin. Dr. Kamal bai yi magana ba, Dr. Hayat ne ya ce, "She is conscious now, amma tana buƙatar jini saboda ta zubar da jini da yawa, sannan kuma I'm sorry to say she lost the baby, babu cikin." Zamewa Khalil yayi ya duƙa a wajen tare da riƙe kansa yana nanata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai doctor, me yake faruwa? Faɗin Hajiya ganin yadda Khalil ya duƙe tare da kama kai yana salati. Barista ya soma yi mata bayani dan ya ji komai. Hajiya, ita uwar ta farfaɗo, sai dai tana buƙatar jini saboda ta zubar da jini da yawa, sannan kuma an rasa cikin jikinta. La haula wala quwwata illa billah. To Allah ya sa hakan shine alkhairi. Sai a yi gaggawar bata jinin ko? Amma dai doctor, ka tabbatar da babu wani abun ta sha ba cikin ya zube? Faɗin Hajiya tana kallon Dr. Hayat. Girgiza kai doctor yayi tare da faɗin, gaskiya Hajiya, babu wani abun da ta sha wanda ya sanadin fitar ciki. Mahaifar dama bata yi wani ƙwari ba, so sanadin mummunar faɗuwar da ta yi ne ya jawo hakan. Dogon ajiyan zuciya Hajiya ta sauke don ta riga ta raya a zuciyarta in dai har zubar da cikin nan aka yi, to fa har abada ɗanta ba zai auri Sara ba, ko da kuwa Khalil ɗin ne ya zubar da cikin. Miƙewa Khalil yayi tare da shiga cikin emergency ɗin don har a lokacin ba a fitar da ita zuwa ward ba. Kallon ta ya dinga yi ganin lokaci ƙanƙani har ta yi wani irin mugun rama ta yi haske. Da sauri ya juya ya fita tare da nufa lab domin a ɗibi jininsa, don jininsa irin wanda zai iya bawa kowa ne idan aka cire O negative. Leda biyu aka ɗiba a jikinsa. Tuni har an maida Sara ɗakin hutu an kuma ɗaura mata jinin Khalil. Lami kuwa da 'ya'yanta sai tararrabi akan hukuncin da za su yanke ganin cikin jikin Sara ya zube. Lami kwata-kwata damuwarta ba rashin lafiyar Sara ba ne. Damuwarta ɗai kada jin daɗin nan da suka soma samu a jikin Khalil ya yanke sakamakon zubewar cikin jikin Sara ɗin. Sam babu ba su gane yanayin Hajiyar ba don fuskanta babu yabo babu fallasa. Hajiya bata bar asibitin nan ba sai da Sara ta farfaɗo sosai har tana iya gane kowa da kowa, lokacin har an yi sallar magariba. Amma su Anty Maryam tuni ya barista ya maida su gida saboda girkin da za a kawo nan asibiti. Ya Abdulhakim ne ya kawo abincin a cikin manya-manyan kula masu matuƙar tsada. Sannan ya ɗauki Hajiya ya mayar da ita gida. Khalil kuwa sallar magariba ce ta fitar da shi don tuntuni yana gefen Sara tana yin motsi yake soma tambayar ta ko wani abun ko wani wajen na yi mata ciwo. Sara kuwa tunda ta samu labarin cikin da ke jikinta ya zube, wani irin numfashin rahama da nutsuwa ta sauke tana mai gode wa Ubangiji don ita kaɗai ta san halin da take ciki. Sam bata son shiga cikin sahun 'yan uwanta na ajiye ɗa ko 'yar shege. Allah na gode maka da ka cire cikin ta hanya mafi sauƙi. Allah na gode maka. Duk a cikin zuciya ta yi maganar. Baba kuwa na can hankalinsa a tashe jin babu wani feedback game da Sara. Sai da ya kamar zai yi wa Aina'u kuka sannan ta kira masa Lami kasancewar shi bai da waya. Shi ɗin ma sai da ya bata 1,000 sannan ta kira. Bayan sun gama waya da Lami ta faɗa masa halin da ake ciki, sai ya miƙa wa Aina'u wayar da ke tsaye tana jin matsanancin farin ciki jin cikin Sara ya zube. Ai na yi wa kaina alƙawarin sai na raba ki da Ibrahim, wallahi ba zan bari ki shiga gidan nan ba. Mayya kawai. Tana gama faɗin haka ta juya ta fice daga ɗakin tare da komawa nasu ɗakin ta kwanta a kan gado tare da jawo ledar tsire mai ƙulin da ta siya ta hau jefawa a baki tana tauna tana lumshe idanu. A can asibiti kuwa wajajen ƙarfe 9:30 bayan su Lami sun gama cin abinci da Hajiya ta saka su Anty Maryam suka yi, sai Khalil ya ce musu ya kamata su tashi ya kai su gida don mutum ɗaya aka amince ya kwana da majinyaci. Lami, tun daga yara a gida ku tafi kawai ke da Nuratu, ni zan kwana a nan ita da ita. Lami ji tayi kamar ta shaƙo Na'ima, amma jin abin da Khalil ya ce sai ta yi shiru. Eh haka ne mama, ke ki koma gida, ita sai ta kwana da ita. Idan ya so gobe sai ku dawo da safe, dare na yi, mu je na sauke ku a gida. Fita Lami ta yi ba tare da ta ƙara cewa komai ba don gani take kamar wani abun daɗin Na'ima za ta ci idan ta tafi. Ko kuma Khalil ɗin ya yi mata wani kyauta. Har gida ya sauke su tare da shiga wajen Baba ya kwantar masa da hankali tare da shaida masa insha Allah nan da wasu 'yan kwanaki Sara za ta warware.
Hajiya tana isa gida ta ɗaga waya ta kira namba ɗin Ya Abdullah. Kamar kullum ya yanke kiranta da kiranta. Assalamu alaikum. Marmari, sai ka ji abin da ya faru ko? Faɗin Hajiya. Wa alaikumussalam. Muhammad Kabir ya kira ya faɗa min komai, amma Hajiya, an tabbatar da a asibitin ba wani abun ta sha ba? Dan jiya kamun na bar Kaduna sai da na wakilta waɗanda za su min bincike yarinyar, kuma binciken ya iske ni tun a jiya. Hajiya, maganar dai babu daɗin ji, dan sai da na yi da na sanin amincewa da wannan maganar auren. Dan fi sabilillahi gaba ɗaya gidan tun daga kan uwarsu babu tarbiyya. Dama dama ita yarinyar ma. An samu mutane huɗu zuwa biyar da suka yabi halinta. Shiru Hajiya tayi tana sauraron Abdallah kamun ta ce, "To Marmari, ya zamuyi? Khalil dai ya riga ya jawo mana magana tunda har ya ji ya gani, kuma ita yarinyar ta samu shaida ko yaya ne. Haka nan za mu yi haƙuri a yi auren kawai, don nan gaba ba mu san wani irin magana zai je ya ɗauko mana ba. Kuma maganar ciki da gaske ɓari ta yi, amma ba ta hanyar shan magani ba. Allah ya kawo hakan, Allah ya kawo hakan ta sanadin faɗuwa da ta yi." Ajiyar zuciya Abdallah ya tare da faɗin, "To shikenan Hajiya, tunda har hakan ya kasance ba sai an ɗau wani dogon lokaci ba. Da zarar yarinya ta ji sauƙi zan zo Kaduna sai muyi magana da su Uncle Ridwan sai a je a kai kuɗin auren. Kaga inda matsalar take kenan. Allah dai ya sa kar su tada ƙananan maganganu dai." Faɗin Hajiya. "Ki kwantar da hankalinki, insha Allah ba za a samu matsala ba." To Allah ya sa. A can asibiti kuwa sai da gaba ɗaya nurses suka fahimci Sara budurwar Khalil ce saboda yadda yake nan da nan da ita. Kwanan Sara 3 a asibiti, amma ko sau ɗaya Aina'u bata taɓa zuwa duba ta ba. A asibitin nan kuwa wani irin soyayya ce da shaƙuwa mai zafi ta shiga tsakanin Sara da Khalil, ta yadda har idan bata gan shi ba ta dinga kallon agogo tana kuma duban hanya. Da ta ji motsin buɗe ƙofa take saurin kai idanunta wajen. Satin ta 2 aka sallame ta. Ba za ka taɓa cewa daga ciwo ta tashi ba saboda wani irin haske da kyau har da ɗan ƙiba da ta ɗan ƙara. Murya cike da farin ciki ta isa ɗakin Baba tana mai jin kewarsa. Abin da ya bata mamaki ganin Baba a tsaye babu sandar da yake dogarawa. Da mamaki take kallon Baba har da zagaye shi. Dariya ya tare da faɗin, "Bar mamaki Sara, mahaifinki ne dai a tsaye gabanki. Kin ga ikon Ubangiji ko? Allah dai ya yi wa Ibrahim albarka, domin shi ya zo ya ɗauke ni ya kai ni asibitinsa na ƙashi aka duba ƙafata, kuma har gida kullum ake zuwa ana min gashi. Kuma alhamdulillah ƙafar ta soma warkewa, don yanzu haka nan zan iya zagaye tsakar gidan nan babu sanda." Da matsanancin farin ciki Sara ta soma faɗin, "Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Baba, ashe zaka samu lafiya? Kai alhamdulillah." Baba ya ce, "Ki gode wa Allah sannan ki gode wa Ibrahim Saratu, domin sanadinsa ne kika ganni a haka yau a gabanki. Saratu, don girman Allah ki wa yaron nan biyayya. Babu abin da ba za ki ki ɓata min rai Sara, kamar ki ƙi yin zaman lafiya da shi. Hakan zai ɓata min rai kuma zan riƙe ki a zuciya, domin yaron nan ya gama yi mana dukkan alkhairi shi da iyayensa." Sara wani irin matsanancin soyayyar Khalil ne ta ji yana haɗa kowane saƙo da lungu na zuciyarta. Duƙawa tayi tare da faɗin, "Baba, na yi maka wannan alƙawarin na zama da Khalil da zuciya ɗaya, kuma ko da saɓani ya shiga tsakaninmu wata rana ba zan taɓa juya masa baya ba, kuma ba zan taɓa rabuwa da shi ba har sai idan shi ne ya gaji da zama da ni." Allah ya maki albarka Saratu. Allah ya sa auren da za ki yi mutuwa ce za ta raba ki da shi. Sai da Sara ta saka gyale ta rufe fuskanta sannan ta ce, "Amin," tare da miƙewa ta fita daga ɗakin ta koma nasu ɗakin ta ɗauko wannan turaren da Khalil ya bata tare da fesawa sosai, sannan ta canza hijab ta saka wani, dan a waje suka bar Khalil ɗin. Sara ta yi alƙawarin yau za ta bayyana wa Khalil baki da baki cewar tana son sa. A tsaye a ƙofar gidan ta same sa yayi folding hannunsa yana kallon ƙofar gidan. Tana fitowa ya saki ajiyar zuciya tare da faɗin, "Har na ƙagu ki fito." Murmushi tayi tare da faɗin, "To ba yanzu muka rabu ba? To ba ke ce kika ce kar na wuce na jira ki ba? Na ƙagu in ji me zaki faɗa min." Murmushi ta ƙara yi a karo na biyu tare da faɗin, "Wai sanyi kake ji?" Hararta yayi tare da faɗin, "Ƙarshen sanyi. Atlanta nake." Dariya ta saki wanda ya ƙara bayyanar da bayyananniyar kyawunta. Gaba ɗaya kumatunta sai da suka loɓa. Banda ina ji a jikina da ɗa ko ƴata ya fito duniya da da ke zai yi kama sak.
Ke kyakkyawa ce. Rufe fuska tayi da hijab ɗinta tare da faɗin, har na kai ka kyau? Kai fa kama kake min da wannan matashin kudancin Indian Ram Charan. Waro idanuwa Khalil yayi tare da faɗin, haba dai, ke kuma kin san da wa kike kama? Aishwarya Rai. Wallahi kin ma fita kyau. Rufe baki Sara tayi tare da faɗin, kar ka yarda Na'ima ta ji, dan ita ce ake cewa suna kama da Aishwarya. Wai to ai kin fita kyau. Dariya tayi tare da faɗin, beauty is in the eyes of the beholder. Eh ɗin na ji, ko ma dai menene, ke ɗin kyakkyawa ce kuma ta musamman. Wani albishir za a faɗa min ne aka hana ni tafiya gida. Sai da Sara ta yi far da idanu sannan ta ce, abin da kake muradin ji kullum daga bakina, kuma fuska da fuska. Gyara tsayuwa yayi tare da fiddo wayar shi ya danna recording ba tare da ta san me yayi ba. Gwara in gyara tsayuwa da kyau kar in zo in faɗi in suma dan daɗi. Dariya tayi tana faɗin, ba zan bari ka kai ƙasa ba, zan taro ka idan har ina wajen. Ba za ka taɓa faɗuwa ba insha Allah. Da mamaki yake kallon ta dan bai taɓa tsammanin za ta iya magana haka ba. Yanzu kina da ƙarfin taro ni? Ya tambaya yana mata gwalo. Ba da ƙarfin cin tuwo zan riƙo ka ba, zuciyata ce za ta riƙe ka. Ka manta kai da kanka ka faɗa an halicce ni ne domin kai, kuma kai ma an halicce ka ne domin ni? To ai zuciyoyin su ne a haɗe suke kuma tare suke bugawa, kuma gangan jikinmu a tare suke sarrafuwa. Sabida haka ɗaya ba zai taɓa barin ɗaya ya faɗi ba. Ka saka hakan a ranka. Mutuwar tsaye Khalil yayi yana jin maganganunta na shiga kowane irin saƙo da lungu na jikinsa har sai da tsikar jikinsa ya tashi. Wani irin kallon ƙauna ya dinga binta da shi kamar zai haɗiye ta. Ina son ka Khalil. Ina ƙaunar ka har cikin zuciyata. Dim ya ji wani abu kamar guduma ya bugi dodon kunnuwansa. Wani irin shauƙi na mamaye ilahirin jikinsa. Ji yake dama yana da dama da ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Aina'u da ke laɓe jikin ƙofa tana sauraron su don tun lokacin da Sara ta fita ta biyo ta a baya. Wasu irin ruwan hawaye ne ke gudu a fuskanta. Ji take kamar ta koma cikin gida da gudu ta ɗauko kaifaffiyar wuƙa ta soki zuciyar Sara da shi ta tafi ta bar duniya. Sara, na gode da wannan alfarma da kika min na sanya ni a cikin zuciyarki da kuma bani damar kasancewa da ke har mutuwa. Ina so ki sani zan killace ki a nan. Yayi nuni da zuciyarsa. Ba zan taɓa bari ki hawayen baƙin ciki ba. Idan har za ki yi hawaye to na farin ciki ne. Na yi miki wannan alƙawarin. Za mu dunƙule mu zama ɗaya Sara. Zan tarairaye ki ta yanda ko bugun zuciya mai ƙarfi ba zan bari ki ba. Zan kula da ke fiye da yadda ake ririta ƙwai. Zan mayar da ke sarauniya sannan in kasance bawan ki. Sara, baki ba zai iya misalta yadda zan ji da ke ba. Allah ya nuna min ranar da zan mallake ki matsayin mata. Wannan ranar kawai nake jira. Zan gwada miki practically abin da ake nufi da ƙauna. Insha Allah ni da ke couples for eternity. Rayuwar aurena da ke babu condition Sara. Unconditional love nake maki Sara. Ko da zaki zama mara ƙafa da hannu, soyayyarki ba za ta taɓa canzawa ba a gare ni. Allah ya yi mana jagora. Hawayen farin ciki kawai Sara take, bata taɓa tunanin ko cikin mafarki akwai wanda zai iya faɗa mata waɗannan kalaman ba. Ashe dai ita ma za ta yi farin ciki a rayuwa. Wallahi idan har ina da rai, ni Aina'u ba zan taɓa bari alƙawarin da ka ɗauka ya zama cikakke ba. Ba zan taɓa bari ku yi farin ciki ba. Na yi wannan alƙawarin. Aina'u ta faɗi cikin zuciyata da saurin barin wajen tana kuka don kalaman da Khalil ke faɗa wa Sara ba ƙaramin ƙuna zuciyarta yake yi ba. Sara da Khalil kuwa ba su san da ita ba, sai ci gaba da kwararo kalaman love wa junansu suke har kusan 10 na dare sannan suka yi sallama kamar kar su rabu. Bayan da ta dawo ɗaki kuma Khalil na isa gida suka dasa soyayyar ta waya. Bayan sati 2 da sallamo Sara, ya Abdullahi ya diro Kaduna. Ko sauka gidan Hajiya bai ba, kai tsaye ya tafi family house ɗin mahaifinsu domin ganawa da su uncle ɗin nasa akan batun auren Khalil ɗin. Kuma dama tuni sun ɗan fara maganar a waya. Kasancewar suna ɗan shakkarsa, ba su wani tattada jijiyoyin wuya ba, sun tsayar da magana akan zuwa gobe sai su je can gidan su iyayen Sara a tsayar da maganar. Bayan ya Abdallah ya dawo gidan Hajiya sai ya sanar mata yadda suka yi da uncles ɗin nasa. Sosai Hajiya ta ji daɗin jin babu wani tashin hankali a kai. Duk da ta san dama ba su cika yin haukar da suka saba yi ba a gaban Abdallah saboda suna shakkarsa. Khalil kuwa da ya samu labari sai da ya shiga ɗaki ya kulle ƙofa Ya hau tiƙar rawa kafin nan ya kira Sara ya shaida mata abin da ake ciki. Ita ma daɗi ne ya kashe ta. Bayan sun gama wayar ta fita tayi alwala ta dawo ɗaki tayi raka'a biyu ta dinga roƙon Allah akan Allah ya sa a yi wannan auren kada shi ma ya rushe kamar na baya. Dan sosai ta saka Khalil a cikin ranta. Bayan magariba Khalil ya zo har gida ya faɗa wa Baba insha Allah gobe iyayensa za su zo domin neman auren Sara. Baba ya shaida masa babu komai sai sun zo. Bayan fitar Khalil sai da Baba ya hawaye tuno ƴan uwansa na Wamba wanda dan da yana tare da su da su za su karɓi wannan aure. Haka nan ya aiki Sara ta kira masa abokansa guda uku wanda suka haɗa sana'a tun suna matasa. Da suka zo gidan su duba su, amma ganin irin tijara da zagi da Lami suke musu sai suka ɗauki ƙafarsu a gidan. Sai dai idan suka haɗu da Sara sai su aike ta da gaisuwa. Idan kuma suna da wani abu sai su bata ta kai masa. Har gidan suka zo suka ji dalilin kiran kuwa ba ƙaramin farin ciki suka ji ba. Kuma suka tabbatar masa da goben insha Allahu da su za a yi komai. Washe gari misalin bayan la'asar sai ga jiniyar motocin sojoji, su Kawu suna cikin nasu motar, shi kuma Abdallah yana cikin nashi a tsakiyar convoy, sai kuma wata sabuwar mota dal da wani soldier ke driving. A ƙofar gidan suka yi fakin. Soldier ya buɗe wa ya Abdallah mota tare da sara masa ya ƙame. Bai fito ba, nuni kawai yayi musu da wata mota. Cikin ƙanƙanin lokaci sojoji suka kwashe gaba ɗaya abin da ke cikin motar suka yi can. Buhuhunan shinkafa kamar za a buɗe shago, manya-manyan galolin manja da man gyaɗa, buhuhunan abinci, katon-katon na sweet da chewing gum, wani ƙatoton center carpet wanda kuɗinsa ya kai 500,000, sai wasu haɗaɗɗun takalma ƙafa 20 da wani ƙatoton akwati wanda babu komai a cikinsa sai laces da atamfofi masu tsadar gaske da kuma key ɗin mota. Gaba ɗaya uban kayan, kayan saka ranar auren Sara ne da Khalil, har da su gas da manya-manyan stainless steel irin su bokiti, irin dai al'adar da ake yi. Ga manya-manyan juices na kwali da na goro har da ruwan gora kala-kala. Lami kuwa maɗaukakin mamaki ne ya kama ta don bata san da zuwansu ba. Baba bai faɗa mata ba, haka ita ma Sara bata ce komai ba. Sai da aka gama shigar da kayan tsaf sannan ya Abdallah ya zuro ƙafarsa ya fito daidai lokacin da su uncle su ma suka fito. Abokan Baba su suka yi musu jagora har cikin ɗakin Baba. Sosai ya Abdallah ya ji daɗin ganin gyaran da Khalil ɗin ya yi wa baban da kuma ganin ya soma samun sauƙi. Bayan gaishe-gaishe sai suka fara magana akan abin da ya kawo su. Aure dai ba ma so a saka shi da tsayi. Idan ba ku shirya ba mu a shirye muke don ba mu buƙatar komai naku. Faɗin Uncle Ridwan. Sam maganar bata yi wa ya Abdallah daɗi ba kuma sai da hakan ya nunu a fuskarsa. A natse ya Abdallah ya soma magana. Baba, Uncle yana nufin idan babu takura muna so kar bikin ya wuce sati 2. Kar ku takura kanku. Saratu kawai muke buƙata a gidanmu. Amma idan kana ganin kana da naka uzurin za mu yi na'am da duk lokacin da ka saka. Ka ji ɗan iskan yaron yana ƙasƙantar da mu a gaban wannan wulaƙantaccen faƙirin mutumin. Shi har ya isa yana talaka ya ja da maganar mu? Faɗin Uncle Amiru amma cikin zuciya. Ba Baba ba ne yayi magana, abokin Baba Ismail ne ya ce, a'a babu komai, lokacin da kuka saka ɗin ma yayi. Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Cike da girmamawa ya Abdullahi ya ce, to mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ga wannan makullin motar Hajiya ce ta ba da kyauta a bawa mai sunan mahaifiyarta Sara. Kaya kuma ga su nan duk Hajiya ce ta lissafa mana muka siyo. Ta ce na al'ada ne da ake yi idan za a saka rana. Ga kuma sadaki nan. Ya faɗi hakan yana mai miƙa bunch ɗin dubu-dubu guda biyar. Jimilla ya kama 500,000 cif. Wannan kuɗin ai sun yi yawa. Ba sayar da Saratu za mu yi ba. Mukullin mota kuma ina neman alfarma ku riƙe a wajen ku, duk lokacin da Sara ta shigo gida sai ku damƙa mata. Sosai ya Abdallah ya ji daɗin rashin ganin kwaɗayi a fuskar Baba. Sai murmushi tare da faɗin, Baba, ai sadaki bai yawa duk da albarka ake nema, amma duba ga yanayin da muke ciki yanzu ko biliyon aka ba da kuɗin sadaki ai bai yi yawa ba. Zan dai mayar da makullin motar sai ta zo tukun kamar yadda ka buƙata. Amma maganar rage sadaki kam a yi haƙuri. To Allah ya sa hakan shine alkhairi, ya sa a yi da mu. Gaba ɗaya ɗakin aka amsa da amin. Bayan tafiyar su Baba ya ce su Baba Sama'ila kowannensu ya ɗauki buhun shinkafa ɗaya ya tafi da shi.
Nan Lami ta daka tsalle tace ba zai yiwu ba tunda ba ubansu ba ne ya kawo. Ai kuwa baba ya haukace mata kamar ba su bar gidan nan ba sai da buhun shinkafa kowa ɗaɗɗaya. Dan buhuhunan shinkafan guda 20 ne cif. Nan Lami ta dinga surfa bala'i, ba a faɗa mata za a kawo kuɗin auren Sara ba, sannan kuma ta ce dole a fito da sadakin a raba. Ko kallon ta baba bai yi ba, ya koma ɗakinsa tare da yi wa sadakin Sara mummunar ɓoye, don ya yi rantsuwar ƙwandala ba zai taɓa ba tunda ba haƙƙinta ba ne, shima kuma ba nashi ba ne. Masu sauraro, a nan zan dakata.